Haka sai ta janyo kujerar zuwa bakin gadon da take kwance. Ta zauna, idanunta kan Bilkisun, tana wassafa tare da tsara yadda za ta yi mata bayani da za ta kwantar da hankalinta. Duba da yanayin da take ciki, saboda rufewar ba za ta amfana komai ba, face sanya ta cikin tunani da kuma wani ruɗanin na daban. Daughter, na san a rayuwa, daga sanda nake tare da ke zuwa sanda ba ma tare, kin fuskanci abubuwa da dama a rayuwarki, kin kuma rasa abubuwa da dama, kuma duka kin jure su. Rayuwa mataki-mataki ce, kowanne mataki na jarabawa idan ya zo maka, ka yi haƙuri, kana iya cinye shi ya kuma wuce kamar ba a yi ba. Komai ya yi farko tabbas yana da ƙarshe. Ki yi haƙuri Bilkisu, kina da juna biyu, wanda shi ne kusan silar ciwonki. Wani irin abu ta ji ya zo ya take mata a maƙoshi. Ba don babu wasa tsakaninta da Anty Zuhuriyya ba, da sai ta ce wasa antin take mata. Amma ta san babu wannan a tsakaninsu. Wani irin abu take ji yana mata yawo saman kai. Kalaman antin suna bangazar juna kamar za su wargaza mata zuciyarta. Sai ta rintsa idanunta tana furta, la haula wala quwwata illa billah. Daga haka bata sake furta komai ba, bata sake cewa komai ba. Sai dai wani abu da ya tsaya mata a wuya bata samu ya sauka ba, har sai ranar da aka sallame ta daga asibiti. Sanda ta isa ɗakinta ta kwanta saman gadonta, ita kaɗai, tana lissafin abin da yake cikinta. Cikakken ɗan halas ne ko kuwa akasin haka? Ina ubansa? Tana da tutiya ko zaurar da za ta nuna ubanshi har ta furta shi ne ya yi mata cikin da take ɗauke da shi yanzu? Kuka ne mai wani irin nauyi a ƙirji da zuciya ya kubce mata. Ashe haka matan da ke yin cikin shege suke ji? Ashe haka suke tsintar kansu? Wane irin bayani za ta yi wa ‘ya ko ɗan cikinta a duk sanda ya girma ya nemi mahaifinsa? Shin ta yiwu rayuwarsa ko rayuwarta adalci kuwa? Ta hanyar da ta cancanci a samar da shi kenan? Waɗanne irin mutane ne waɗannan da babu halin girma ko dattako cikin jininsu? Waɗanne irin azzalumai ne su da suka zaɓi rayuwarta cikin miliyoyi suka tarwatsa ta? Me ta yi musu ne haka suka hana ta cimma dukkan wani buri na rayuwarta? Matsalar su dai a kullum ita ke dakatar da ita daga samun duk wani ci gaba. A duk lokacin da ta yunƙura don ci gaba a rayuwarta sai sun daƙile ta. Wancan karon su ne silar karatunta. Wannan karon ma dukkan alamu sun nuna su ne za su zame mata tarnaƙi. Ta yi kuka mai yawan gaske, irin kukan da ta kwana biyu ba ta yi shi ba, har zuwa wayewar gari. Yadda idanunta suka tasa ya sanya Anty Zuhuriyya ta fahimci irin kukan da ta yi. Faɗa sosai ta dinga yi tana bala'i, saboda har yanzu ranta a ɓace yake ita ma. Wani da Bilkisu take kan me yasa za ta zauna tana kuka? Yayin da mafi yawa kuma dukkan kan masarautar Kaisa ne, wanda ba su san halin da ake ciki ba. Sai da ta gama son ranta sannan ta sauko, ta ci gaba da lallashin Bilkisu tare da kwantar mata da illar ɓacin rai da damuwarta ga lafiyarta. Ba ƙaramin jajircewa Anty Zuhuriyya ta yi ba wajen ganin ta daidaita lamari da yanayin Bilkisun, wanda sai bayan kwanaki da ta tabbatar ta sake warwarewa ta nemi Abba ya ba ta izini za ta je ta yi magana da Malam Bilya. Daga nan su sanar da masarauta, don ta inda aka hau ta nan ake sauka. Bai musa ba ya amince mata, don haka ta sanya lokaci yammaci liƙis sanda ta san za a iya samun su a gida. Ta sanya Bilkisu ta shirya suka nufi gidan. Cikin doguwar riga take fuful. Saƙar ƙasar Dubai, ta yafa mayafin doguwar rigar kawai saman kanta ba tare da ta nannaɗa shi ba. Mai kawai da turare ta sanya wa jikinta. Amma idan ka kalle ta sai ka ga ta ƙara wani kyau na musamman.
Kai ka ce an mata amfani ne da wasu kayayyakin gyaran fata na musamman. Sai dai tana nan babu ƙiba ko kaɗan a tattare da ita. Filet ɗin takalmi kawai ta zura, ko wayarta da Anty Zuhuriyya ta sauya mata zuwanta gidan, ba ta ɗauka ba, ta fito suka wuce. Daga ita sai antin, sai Hisham wanda Bilkisu ke riƙe da shi saman cinyarta. Antin tana tuƙi. Sanda suka isa gidan ana kiraye-kirayen sallan magariba. Wasu da yawa suna ta ɗaura alwala suna tafiya zuwa masallaci don samun jam'i. Suna shiga gidan bayan sun faka motarsu ƙofar gidan. Malam Bilya yana fitowa daga cikin gidan cikin hanzari, jikinsa jiƙe da ruwan alwala. Yana ganin Zuhuriyyan gaban shi ya faɗi. Jarababbiya, masifaffiya, ko da me kuma ta zo? Ya faɗi, amma gefen ranshi yana jin daɗin yadda Bilkisun ta warware sarai fiye da sanda ya ganta a asibiti. Ita ce ta soma magana, "Mun zo ganinka, ga shi kuma kana shirin fita." Ta yi maganar fuskarta a ɗaure tamau. Wannan furucin ya sake sanyawa gaban shi ya faɗi. Da wata a ƙasa kenan, ya faɗa a ranshi. Ku shiga ku jira ni, zan je na yi sallah na dawo. Bata amsa mishi ba ta juya ta yi ciki. Ta bar Bilkisu na gaida shi, kafin ita ma ta biyo bayanta. Umaima da Aminatu ne a falon, da alama sallah su ma za su yi. Suna ganin ta kowacce ta soma rige-rigen isa wajenta. Suka rungume ta cikin jin daɗi. Ita ma rungume sun ta yi tana jin daɗi, don ta yi kewarsu sosai. Tunda ta bar gidan, Anty Zuhuriyya ba ta sake barin da ta zo gidan ba. Sai dai ta yi musu dukkan abin da ta ce za ta yi musu. Kuma ta ga alamun sauyi da canji tattare da su. Ba ta taɓa kawowa cewa ƙaddara za ta sake raba su ba. Ba za ta sake barin su su zauna tare ba. Murnarsu ta fiddo da Hannatu da ke cikin banɗakinsu tana musu wankin yunifom. Ita ma murna ce ta cika ta, suka baibaye Bilkisun kowa yana son ba ta labarai gami da tambayoyi. Anty Zuhuriyya na zaune saman kujera, tausayinta na ratsa su. Ta wani fannin kuma suna ba ta matuƙar sha'awa na yadda suke ƙaunar junansu da kuma yadda suka saba. Bata ankara ba, ta ga tuni sun janye ta zuwa ɗakinsu. Sai ta saki murmushi kawai tana kaɗa kai. Murmushin nata ya katse sanda anti ta shigo falon. Sai Anty Zuhuriyya ta haɗa ranta tsam don ta gama karantar kowaccensu. Ita ma antin ba ta ga wajen wargi ba, don haka ta gama abin da ya shigo da ita kawai ta fita. Babu jimawa Umma Katti ta shigo, sai ta soma washe baki ganin Zuhuriyya. Ita kuwa babu abin da ya sauya dangane da yanayin fuskarta. A'a, Zuhuriyya ce a gidan namu? Ni ce, ta ba ta amsa a taƙaice. Maraba lale. Kya zo ki zauna shiru ke kaɗai? Ai ko ba mu zauna da Maimunatu ba, kya neme ni. Wani kallo ta yi mata tana taɓa baki. Rainin hankalinta ma ya so zarta na kowa. Sai dai duka za ta ji da su. Sa'ar su ɗaya ma yanzu ba ta tasu take ba. Da kowacce sai ta kwashi kashinta a hannu. Don tana jin ciwon riƙon da suke wa ɗiyoyin mijin nasu. Riƙo na zallar jahilci, ƙauyanci da kuma son kai. Banza ta baiwa ajiyarta. Har ta gama 'yan surutanta wanda ya fi kama da tabarmar kunya. Ta ba ta waje sanda Malam Bilya yake shigowa. Ya umarci a ba shi ruwa ya soma sha tukunna. Mama Ladi da ke da girki ta nufi kicin don kawo masa. Tana daga zaune a nan ta kwala wa Bilkisu kira. Ta kuma jiyo ta. Sai ga ta ta fito. Ta ƙaraso a hankali ta samu gefen Anty Zuhuriyya ta zauna. Kanta a ƙasa. Bata san yaya baban nata zai amshi lamarin ba. Kuma ta yaya za a samu warwarar ƙullun. Duban gefenta ta yi, ganin Mama Ladi zaune da fa'an. Bisa dukkan alamu tana nufin gabanta za a yi zancen kenan. Don haka ta dubi Malam Bilya. Kaman baka shirya zaman ba, don na ga waɗanda ba ahalin maganar ba zaune a wajen. Ya gane sarai da wa take, don haka ya dubi Ladi.
Ladi, ba mu waje. Haushi ne ya cika ta. Haushin Zuhuriyya take ji, don ta fuskanci ba ta ɗaukar raini. Hakanan ba ta ɗauke su a bakin komai ba. Ko ma meye, muna zaune za mu ji, ta faɗa tana shirin fita. Daga baya kenan, wai an yi sadaka da karuwa. Anti Zuhuriyya ta ba ta amsa. Sai da ta fice sannan ta dawo da dubanta kan shi. Takaici yana cin ranta ta ce, Malam Bilya, shukar da kai ne na zo shaida maka lokacin girbinta ya yi. Wala Allah babu wannan cikin tsari, hasashe ko shirinka ko? Dubanta yake cikin rashin fahimta, sai kuma ya haɗa rai. Wai kar ta kawo masa wargi ko raini. Kamar yaya? Me kike nufi? Ke fa baki rabo da jarka. Idan za ki yi min bayani ki yi min. Gyara zamanta ta yi, tana amsa mishi. Shi zan maka yanzu. Sai ta ga bai ma kamata a ci gaba da yin maganar a gaban Bilkisun ba. Saboda haka ta ce, ta tashi ta koma cikin. Cikin matuƙar mutuwa da sanyin jiki ta miƙe ta fice daga falon. Ɗiyarka kuma ɗiyar Maimunatu da ka ba da hayarta. Don haya shi ne sunan da ya fi dacewa da aurenta. Ta je ta kuma dawo maka da tsarabar jika. In sauƙaƙe maka dogon nazari. Yanzu haka juna biyu gare ta. Wani irin gumi ne mai ɗumi ya karyo masa. Idanunsa duka a waje ya ce, Kamar yaya Zuhuriyya, me kike faɗa ne? Abinda kunnuwanka suka jiye maka. Ta maida masa cikin gatse da matuƙar jin haushinsa. Bai san sanda ya zame hular kansa ba, ya hau firfita, gami da ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda ya zata ɗin kuwa, sanda ya isa sashen Ammin tana saman katafaren dining ɗin da aka cika da nau'in girke-girke, tana cin abincin dare. Afnan kuwa tana saman kujera, zaune riƙe da handout tana dubawa. Ɗaya daga cikin bayin da ke aiki a sashen tana duƙe gabanta tana gyara mata ƙafarta. Sai Sumaira da ke kwance saman kujera tana chatting. Sanyin AC ne gaba ɗaya ke ratsa falon. Sai TV da ke aikinta ita kaɗai ba tare da kowa ya damu da ita ba a cikinsu. Don kowa da akwai abin da ya sanya a gaban shi. Sallamar shi kaɗai ta saka kowa cikin taitayinsa. Baiwar ta zube ba tare da ta iya kallon shi ba ta soma gaida shi. Hannu ya ɗaga mata, kanan ta miƙe cikin sauri da hanzari, ta soma tattara kayan amfaninta. Don dama ta gama yi wa Afnan ɗin. Barka da warhaka yaya. Duka suka haɗa baki wajen faɗa. Tsakanin Afnan da Sumaira. Cikin ƙasaita, muryarsa can ƙasa ya amsa musu. Afnan ta kare fuskarta da littafi tana murguɗa baki tana hararar sashen da ya nufa, wato wajen Ammi Fulani. Cikin ranta tana mita, wannan duk randa ya zama sarkin ma ai mun kaɗe. Kullum fuska kamar kashin shanu. Amma duk da haka ya sake daɗo wani ɗaurewar fuskar saboda mugunta. Sumaira kam tuni ta sauko, ta kwashe hand out ɗinta da phone da caza ɗinta. Ta wuce daga falon da nufin sauya falo. Sai Afnan ɗin kawai ta bari, wanda dama yawancin lokaci ita kaɗai ce ke iya zama waje idan ya zo wajen Ammin tasu. Barka da warhaka Ammi, ya faɗa bayan ya zauna kan kujerar da ke fuskantar ta. Ka yini lafiya? Ta jefa masa tambayar tana sake mamakin yadda gaba ɗaya cikin lokutan take ganin sabbi da baƙin al'adu a tattare da shi. Duk da ta sani cewa shi ɗin miskili ne, wanda baya son yawan magana, mai ƙarancin fara'a. Amma duka waɗannan halayyan nasa sun sake ƙaruwa tare da ɗaukar sabon salo. Lafiya alhamdulillah, ya amsa mata, sai ta aje cokalin hannunta. To masu sauraro.